To madalla, kamar yadda muka faɗi dai, a jamhuriyar Nijar amfani da sinadarai masu guba da kamfanoni da ɗaiɗaiku mutane ke yi wajen aikin haƙar zinari da wasu ƙarafa masu daraja ya haifar da ɓacin rai matuƙa, wato ga masu fafutukan kare muhalli kenan, yayin da ƙasar ke ci gaba da baiwa kamfanonin gida da na ƙetare lasisin tono ma'adinai a sassan ƙasar jamhuriyar Nijar. Ga rahoton Umar Sani daga Agadas.
A yankin arewacin ƙasar mai kunshe da ɗimbin arzikin ƙarƙashin ƙasa lamarin ya fi kamari, inda mahakan ke amfani da zaiba da sinadarin siyanir wajen cire karafan daga jikin dutse. Wannan wani mai aikin haƙar zinari ne a Jado da ya buƙaci in sa kai sunansa.
Ana samu guda-guda wadda yake ana fiddo ta tare da dutse wadda ake kaiwa a nika. To wannan ita ce wadda ake nika, wannan ita ce take sa dole an sa sai an sa wannan sinadaran nan.
Ma'aikatar kare muhalli da gandun daji, wacce ta jima tana bincike kan lamarin, ta gaskata amfani da sinadaran da wasu kan yi a arewa maso gabashin Agadas wajen aikin gina da wanke zinarin. Musa Abdu, jami'i a ma'aikatar kare muhalli da gandun daji ta Agadas.
Kwanakin ba mun je Tabelot, aka duba daidai wurin da ake wannan aiki, wannan ruwan nan da ake zuba sun kai hagga ruwan ƙasa, sun gurɓata su. Sayanir matsalar shi aka zuba da wannan ruwan, in akwai wani ƙwaro ma a ƙasa, wani ƙwari na ƙasa sun mutu, wanda aka zuba shi cawa ba za ta hitowa ba. Kuma har yau in dabba ta sha ruwan nan ko me ya sha ruwan shi nan da nan yake kashe abu. An ci gaba tun da wani bi suna ɗan sassauya wuri, to gaskiya sai an samu matsala.
Mahaƙa ma'adinai na amfani da dubaru irin na gargajiya wajen gina ma'adinan, abin da ke ɗora su kan haɗarin kamuwa da cututtuka. Yusuf Yadidi, ƙwararren likita a ma'aikatar kiwon lahiya ta jihar Agadez.
Sinadarai ne wanda suke nan suna da hatsari babba bisa lahiyar mutane. Suna iya su shiga cikin ruwa na sha, suna iya shiga cikin abincin da za a ci. Alamun kamar mutum ya kamu da ko ya sadu da wannan, kamar sai ka ga mutum yana yawan zawo, ana iya samun kamar jini bayan garin da mutum zai yi ko cikin aman da mutum zai yi, ko kuma ana iya samun matsaloli wanda suka shahi lumfashi, ko kuma mutum ya riƙa samun matsala cikin kwana haka. Sannan kuma cikin fatar jikin shi ana iya samun wasu kuraje haka da su riƙa hutawa.
Akwai dai ƙungiyoyin kare muhalli da dama a jihar da ke nuna adawa kan yadda gwamnatin ke rarraba lasisin tono ma'adinan barkatai, inda suka ce za su sanya kafar wando da duk wanda bai mutunta ka'idojin tsaftace muhalli. Almustafa Alhassan na ƙungiyar kare muhalli ta Agirman.
Zancen mahalli san ma ba a doko shi ba. Na ɗaya, an kawo ruwa iri-iri kamar ruwan acid, kamar cyanide wannan, kamar mercure, ana zubda shi ko ina, mutane suna shan shi. Bisa nan za su zo su yi ci ciyawan nan. In suka ci ta kuma za su je su ba da madara wadda take da wannan gubba da ake shance. Rakuma suna zawa sha ko jakai ko awaki. Mutanen da suke garin duka an kore su, abin da ya kama daga kilo 10 yau suna kilo 600. Shi ma abubuwa ne wanda ake nan suna cuta ma kasa, duka ba a yi hankali da su.
Akalla wuraren haƙar zinari 69 ke da kwai a faɗin.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To kenan.